Tun dai bayan da hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta sanar da sakamakon zaɓen gwamna a jihar Kaduna, ɗan takarar gwamna na jam'iyyar adawa ta PDP Isa Ashiru ke ƙalubalantar nasarar gwamna Uba Sani na jam'iyyar APC. Ɗan takarar na jam'iyyar PDP dai ya garzaya kotu ne inda ya bayyana cewa zaɓen da aka gudanar a watan Mayu cike yake da kurakurai. Bayan sauraron dukkan ɓangarorin biyu, kotu ta yanke cewa ranar Alhamis 28 ga watan Satumban da muke ciki ranar ne da za ta yanke hukunci. Hakan ya sa Dimokuraɗiyya TV ta garzaya kotu domin jiyo muku wainar da ake toyawa. Magoya bayan jam'iyyun guda biyu sun cika makil a bakin kotu, inda jami'an tsaro suka hana kowa shiga sai wanda yake da takardar gayyata. An murza gashin baki da dogon turanci tsakanin jami'an tsaro da jigajigan jam'iyyar ta adawa ta PDP, musamman shugaban jam'iyyar da kuma shugaban matasa na jam'iyyar ta PDP. Kana daga bisani aka kawo musu takardar gayyatar shiga kotun. An gudanar da shari'ar ne ta kafar sada zumunta ta Zoom. Bayan zaman kotun ne Dimokuraɗiyya TV ta ji ta bakin lauyoyin da ke kare jam'iyyun guda biyu, inda suka bayyana mana cewa.
Mun shigar da ƙorafi na cewa shi kansa ma ƙarar sun riga sun yi abandoning ɗin petition ɗin, sun watsar da shi saboda akwai ƙa'ida da ya dace su bi wajen neman a fara zama, ba su yi ba. Kuma kotu ta yarda cewa wannan abin da muka faɗa daidai ne, ta kori ƙarar tun daga farko a ƙwarya-ƙwaryen hukunci da ta yi. To sai kuma ta ce bari ta duba idan cewa wannan korar ƙarar da ta yi ba daidai ba ne, me ya faru a cikin ita ƙarar da suka kawo. Sun kawo ƙara, sun nemi cewa zaɓen ba a yi shi akan daidai ba, an yi maguɗin zaɓe. Kotu ta ce ƙarya suke, ba su iya proving an yi maguɗin zaɓe ba. Sun ce akwai an mutane sun nemi cewa a yi a bawa PDP a ce ita ta ci zaɓe, kotu ta ce ba su tabbatar da wannan ba. So sai akan issue ɗin inda aka yi cancellation, inda ba a yi zaɓe ba, eh, aka sossoke zaɓe, shine sai kotun suka rabu biyu. Mutum biyu suka ce a'a, an yi cancellation a akwatuna 22, wanda kuma yawan ƙuri'un da suke gurin ya kai 16,000. So shi kuma shugaban kotun ya ce a'a, inda aka yi cancellation a yawan akwatunan bai kai 22 ba, kuma ƙuri'un da suke gurin guda 7,000 ne. So saboda haka bai dace a ce za a taɓa sakamakon zaɓen ba.
Ganin kotu ta yanke hukunci cewa za a sake zaɓe a
Daga bisani mun ji ta bakin shugaban jam'iyyar ta PDP mai suna Philip Hassan.
Aka bashi sun soke, sun janye, sun gaya ma kotu, hukumar zaɓe ta sake yin zaɓe cikin lokacin da doka ta bayar.
A ƙarshe, sakataren gwamnati mai ci a yanzu ya bayyana mana cewa.
Shi shari'a yana da hawa-hawa ne. Shi shari'an da aka fa tun da safe wajen ƙarfe 11 zuwa 12 an riga an watsar da shari'a. Ko shari'a nasu tana da aibi. To amma mun zauna ne aka bi ta dalla-dalla haka inda aka yi. Kuma abin da suka ce ɗin ma yanzu, idan aka ce za a yi wannan shari'a, kamar yadda shi chairman ya faɗa, mutanen da ake magana za su fi su zaɓe mutane 6,000 ne kawai, 6,000 kawai. Kuma a yanzu kasancewa mun ba su gap ɗin 10,800. Idan ma duka 6,000 suka zo kai zaɓe, duk suka zaɓe su, ba za su ci ba. Za mu ba su 4,000.
Ƙarshen rahoton kenan, Zainab Idris, Dimokuraɗiyya TV.